In Allah zai ma karamci ta har abada ce, amma duk abin da kaga ya ɗauka ya baka a duniya, to wannan abun zai iya ba mu wanda ya kafirce mishi, domin ba karamci ke sa ya bayar da wannan abin ba. Shine muka karanta a suratul Fajr: wa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu wa akramahu fa akramahu.
وأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Wa amma idza mabtalahu.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Allah ya ce ɗan adam idan muka bashi alkhairi a duniya, muka karrama shi da wani ni'ima a duniya, sai ya ce Allah ya karrama ni. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu, Allah ya ce idan muka jarabce shi, aka kuntata mishi arzikinsa, hannu baka hannu ƙwarya, fa yaqulu rabbi ahana, zai ce Allah ya walakanta ni. Ko ya faɗa da furucinsa, ko ya faɗa da ma'anansa, bilisanil hal. Wani da bakinsa zai ce muka mun yi rakiya ne. To in ka ji ya ce mun yi rakiya ne, da Allah yake yana cewa shi Allah ya walakanta shi ne. Wa karaku? Ba wadda karaku, zuwan kanka kai. Ba wadda karaku, ba wadda ya rako wani duniya, ba wadda ya rako wani duniya. Shi wadda aka bawan jarrabawa ce, ba karramawa ba ce. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu, kaga ibtila. Haka in ya hana ma jarrabawa ce. Jama'a, mun fahimta? To Allah sai ya tsinkayar da mu cewa yana da manufa da ta sa ya halicce mu ƙarƙashin dukkan waɗannan bayanai. Shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. To ita wannan tafiya da kake yin ta, malam, ko ka gane kana tafiyan ko baka gane ba, kana yi. Inda kake yau ba a nan kake ba shekaran jiya. Ita kuma wannan tafiyan, ko kana bacci, wucewa take yi. Yanzu karatu ne, inda muka kwana yau, in Allah ya ja kwananmu bayan shekara muka dawo, sai mu tashi abin. Amma ita rayuwa ko bacci kake wucewa take, ko bacci kake wucewa take. To Allah sai ya ankarar da mu wani abu, shine lissafi. Lissafi, kar ka bar rayuwar nan ta yi ta shuɗewa, ta yi ta gudana a yadda kai kake kallonta. Kar ka yi haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
To bayan Allah bisa hikimarsa bai yi ka ɗaya daga cikin dabbobi da ba mutane ba, ya yi ka mutum, ya karrama ka, ya ajiye ka a cikin jinsin da suka fi karamci a wajensa a bayan ƙasa. Wannan duka ga mai hankali zai fahimci ai akwai hikimar da ta sa Allah ya mishi haka. Sannan Allah ya kuma ja kunnenka ka sani abin da ya kawo ka duniyan nan don shi shine ka kaɗaita shi da bauta. Ya kuma ce bai yi ka kara zube ba. Yadda muke maimaitawa tunasarwa ne a tsakaninmu. Wannan lissafin ka yi makanka. Yau Allah kaɗai ya san iya adadin waɗanda aka sa su a kabari. Su duka labarin ya wuce, ko mutum ya gane ko bai gane ba, ya wuce. Amma kai da kake da sauran numfashi, to kana da dama. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ma'ana ku kiyaye dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowace rai Ta yi nazari, ta duba, ta lura da mai ta shirya domin gobe. Domin gobe. Ba Hausa suna cewa ranar gobe ba? To domin gobe. Gobe ne. In ma naka ba gobe ba ne, to in an je goben gobe ne. Da haka kowa ya zo gobensa. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta yi nazari ga abin da ta shirya ta tanadar domin gobenta. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? A wani gu ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Allah ya ce ya ayyuhal insanu, ya kai ɗan adam, innaka kadihun ila rabbika kadhan. Allah ya ce fa kana tukin tsaye ne, aiki tukuru, tafiya sosai ba hutu zuwa ga Ubangijinka. Fa mulaqihi, Allah ce kuma da a haɗu. Tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce, tafiya ce. Allah ya ce ake ta yi, ina za a je? Allah ya ce don mu haɗu. Fa mulaqihi. Allah ce kuma kai ɗan adam mai haɗuwa da shi. Wannan tafiya da kake yi, ka dinga lura daga ina ka taso. Shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inan ma akwai nukta mai kyau, wato na da wahala ɗaiɗaiku ne mutanenmu za ka ga sun iya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galibi sai ka jana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan kuskure bai kamata a ji shi a bakin musulmi. Gashi nan a ƙur'ani a rubuce darara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba ilaihi raji'un ba, don Allah a gyara.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ba wani karatu ne mai sarƙaƙiya ba da zaka ce baka iso gunsa ba, haka yake rubuce a ƙur'ani. Shi kuma alƙur'ani duk inda ka gan shi da wasalinsa.
Na'am. Gaskiya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai a dinga cewa inna lillahi wa inna ilaihi r, sai a sa r biyu kenan ba?
Na'am.
Kuskure ne.
Na'am.
To shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai na Allah ne, mallakan Allah ne, shi ya yi mu, ya halicce mu, ya samar da mu, wa inna ilaihi raji'un, sannan zuwa gare shi za mu koma.